Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 35 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Gidan su Iman ɗin ya wuce kai tsaye don sun yi wa da Abba da safe. Ya ce mishi ba shi da lafiya, kamar ma BP ɗin shi ne ya sama. Ya san batan Iman ɗin ne ya saka shi shiga matsalar. A ƙofar gida ya tarar da Habib da saurayin nan na ranar nan. Ɗauke kai yayi kamar bai gansu ba, sai da Habib ɗin ya taso ya zo wajensa yana ƙoƙarin kiran waya. Sannu da zuwa, babban yaya. Ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya masa jajen abin da ya faru. Suna magana Mahfuz ya ƙaraso wajen ya miƙa mishi hannu kansa tsaye. Kamar ba zai ba shi hannun ba, sai kuma ya miƙa masa take da suka gaisa. Zan ga Abba, oke bismillah. Ya gaba shi kuma suka biyo bayan shi tare da Mahfuz har ɓangaren su. Abba na kwance a falo kan doguwar kujera, mama ta shiga ciki ɗauko hijab. Suka shigo. Ya durƙusa har ƙasa ya gaida Abban wanda yake kallon sa cike da tausayawa. Ya ga dauriyar shi sosai, don kana kallon sa zaka gane yanda ya taɓo. Ya rame sosai amma bai karaya ba, bai kuma zauna ba tun da ya dawo. Akwai labari ne, Muhammadu? Insha Allah Abba, ana iyakar ƙoƙari. To ba su kira ba har yanzu? Ba su kira ba Abba. Shikenan, Allah ya dawo mana da ita cikin ƙoshin lafiya. Amin Abba. San da ƙoƙari, kai ma Allah ya biya ka, Allah ya tona asirin azzalumai. Tun jiya ban rintsa ba, na rasa inda zan saka raina na ji daɗi. Shikenan mutum ba shi da daraja a ƙasar nan tamu? A ce satar mutum ta fi satar kaza sauƙi? Wannan wace irin masifa ce? Allahumma ajirni fi musibati. Allah ya bayyana su. Amin ya Allah. Suka haɗa baki ga baki ɗaya. Shigowar mama da Zinat a bayanta ne ya katse magana da Muhammad ya so ya yi. Ya ɗan kalle su ya ɗauke kai ya maida wajen Abba. Da alamunsa ya nuna yana jin jiki. Gaisa suka yi da mama sama sama ta yi mishi jaje, sannan Zinat ɗin ta gaishe shi, ita ma ya amsa yana miƙewa. Bari na koma Abba, duk yanda ake ciki zan kira. Na Allah ka kwantar da hankalinka. Shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Sai an jima. Ya dan kalli gefen da mama take ya faɗa sannan ya fice. Habib ne da Mahfuz suka bi bayansa. Sun kusan kaiwa gate ɗin gidan Mahfuz ya ce, zan iya taimakawa? Tsayawa cak Muhammad ya yi tafiyar da yake juyo. Idan har za ka yarda zan iya taimakawa. Ta yaya? Security ne ni a can UK. Cewa ya good. Muhammad ya ce yana ɗan rage haɗewar fuskar da ya buɗe hannunsa alamun babu matsala. Idan za ka iya taimaka shi kenan, sai mu je ko? Bari in je in shirya, zan zo daga baya, ina zan same ka? Habib, ka rako shi gida, kar ku ɗau lokaci please. Insha Allah. Juyawa ya fice, su kuma suka koma ciki dan Mahfuz ya shirya. A nan suka tarar da Gajiya ɓangaren ta saka Abba a gaba tana ta rusa kuka. Ba ta samu labarin ba sai da Muhammad ya zo yanzu, sannan ta san abin da yake faruwa. Ta ji zancen a rediyo har ta tausaya, amma bata kawo Iman ba ce. Bata ma fuskanci zancen ba kwata-kwata ma ga baki ɗaya. Abba ne yake ba ta haƙuri ta yi haƙuri, amma ta ki, sai kuka take ta lalle sai an kai ta gidan Iman ɗin. A dole haka Abba ya saka ta bisa Habib ɗin ko ta bar shi ya ji da kansa. Shi ma kawai dauriya yake yi. Yana shiga gidan ya tarar da motocin masarauta, ciki ya shiga kansa tsaye. Da mamaki yake kallon Fulani a zaune a falon nasu tare da momi da mamma. Sai wasu mata suna zaune jingun jingun cikin alhini da jimami. Daga gefe hadiman Fulani ne su ma a falon. Kallo ɗaya ma matan falon ya ƙarasa gaban Fulani. Ya durƙusa ya gaishe ta, ta amsa muryar ta na rawa. Alamun bata daɗe da gama kuka ba. Juyawa ya gaida su momi wanda sai a lokacin ya samu ganin su. Ta faɗa ta yi fayo amma kuma a nitse take sosai. Sai ya ce maman ma ta fi ta fita hayyacinta. Wuce su ya zuwa ciki suka raka shi da kallon tausayawa. Dafe kan shi bayan ya zauna a gefen gadon. Komai nata yana nan a ɗakin, hatta da hand out ɗinta da ta fito da su ranar da za ta tafi. Ga su nan a saman gado. Bai san me yasa abubuwa suka juye masa ba a inda bai yi zato ko tsammani ba. Wayarsa ce ta ƙara, ya ɗauka yana kallon sunan Bubu. Menene alakar ka da ɓatan matarka da Kamal? Barka da rana Bubu. Barka dai, ya muka ji da alhini. Allah ya bayyana su cikin ƙoshin lafiya. Amin ya Allah.
Ina jin ka, menene alakar Kamal da batan matarka? Saman goshinsa ya shafa kaɗan kafin ya ce, bincike ne ya kawo haka, Abubu. Shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin ya Allah, ya ce, sannan suka yi sallama. A tsammanin sa Musaddiq zai neme shi da zarar gari ya waye da kuma raka shi duk wani waje da zai je. Amma kuma ga mamakin sa sai ga shi har rana ta ɗaga babu kowa daga gare shi. Bayan ya fi kowa sanin muhimmancin da Iman take da shi a wajensa. Shi ne mutum na farko kuma na ƙarshe da ya yarda da shi kaf duniyan nan. Idan ka cire mutane huɗu mafiya kusanci da shi, amminsa, takawa, aji da bubunsa. Bayan su bai yarda da kowa ba sai Musaddiq, wanda ya yarda da tsantsar ƙaunar da shi ma yake masa fiye da wadda yake mishi. Ya sha shiga rigima saboda shi, ya kuma sha shiga tashin hankali saboda shi. Amma kuma ya kasa gane dalilin da ya saka Musaddiq ɗin kasa jajanta masa kamar yadda ya saba a baya, duk wani abu nasa tare suke yi. Tashi ya ɗan zazzaga ɗakin, yana so ya ɗauki tunaninsa. Yana so ya yi wa Musaddiq ɗin uzuri a karo na farko, kasancewar ɗan adam ajizi ne. Wataƙila wani uzuri ne ya danna wannan ɗin. Wayarsa ce ta ƙara, ya yi masa yana duba saƙon text message ne daga wata sabuwar namba. Da sauri ya ɗauki wayar yana dubawa. Ka shirya? Da sauri ya maida mishi reply, waye kai, me kake so? Sai da aka ɗau lokaci sannan aka yi reply da wata namba daban. Ashe har kana da lokacin tsayawa tambayar waye bayan rayuwar matarka da ke cikin hatsari. Ina za mu haɗu? Ka dawo da ita, na yi maka alkawarin zan kawo maka kaina da kaina. Nan ma sai da aka sake ɗaukar lokaci kafin ya yi masa reply da wata namba daban. Idan na shirya zan neme ka, kar ka ɓata lokaci wajen tracking ɗin namba, ba za ka taɓa samu ba. Kiran lambar yayi da sauri amma sai ya ji ta a kashe. Ya bi sauran layukan da suka yi magana, su ma duk a kashe. Text message ne ya tura wa CP da lambar da aka turo mishi. Kira ne ya shigo wayarsa daga gate ɗin gidan, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya tuno da zuwan Habib. Ɗagawa ya suka tambaye shi ko ya san su, ya ce a bar su shigo. ‘Yan uwan Iman ne. Daga haka ya kashe wayar ya sayo rigarsa zuwa mara nauyi saboda zafin da yake ji. Ɗaga ta Ummimi ta taimaka mata bayan ta gama mai ta gyara wajen. Ta dawo ta tsuguna a gabanta tana mata sannu. Da kai take amsa, ta rufe idon ta, hawaye na gangaro mata. Shigowa suka yi su huɗu, shine a gaba suna bin bayansa. Ya zo gabanta ya durƙusa ya saka hannu ya ɗago kanta. Fine lady, ya shafi gefen fuskarta. Ta saka ragowar ƙarfinta da take da shi ta ture shi. Tuntsirewa ya yi da dariya yana kallon ta. Ga dakta nan zai duba min ke, dan ina tunanin ni ne zan maye gurbin kaftin bayan na aika shi barzau. Kina da kyau. Dakta, matso a duba min ita da kyau, idan har ciki ne a cire shi ko ta yaya ne. Ba zan iya jure ganin sa ba. Kaga auren mu ba zai ɗau lokaci ba idan aka cire shi. Matsowa likitan ya buɗe idonta sannan ya dafa goshinta. Ya ɗauko wata roba a cikin kayan sai ya miƙa wa Ummi. Gashi fitsari za ta yi. Kin karɓa ta yi sai da ya daka mata tsawa ta karɓa da sauri tana ɗaga Iman ɗin. Dukansu hawaye suke amma babu mai buɗe baki ya yi musu saboda tsoro. Tare suka je ta fitsarin suka dawo ta kawo mishi ya karɓa. A wajen ya duba ya kuma tabbatar da ciki ne. Ya mata 'yan tambayoyi akan period ɗinta, tana amsa tana kuka. Ciki ne oga, na sati 6. Ya za a yi da shi? Ba zai yi wahalar fita ba tunda ƙarami ne. Zan je idan na dawo sai in taho mata da maganin da za ta sha. Ya yi kyau, rakashi yaro. Rike mishi jaka wanda aka kira da yaro yayi suka fita, sannan shi ma suka fita. Hello Sama baby, ya faɗa yana ɗaga wayarsa. I, tana hannun mu har yanzu. I, ya tabbatar da ciki ne amma za a cire shi tunda baki da buƙatar shi. A'a, babu fa abin da zan yi wa masoyinki. Kawai wata yar akalla ce za mu ƙarasa ta. Yau wato ta ce tana jin daɗi. Sai mun sake magana ko? Amma ya bana samun ka kwata-kwata a waya, me yasa? Babu komai, idan akwai buƙatar mu yi magana ni zan kira ki da kaina. Shikenan. Dariya ya sosai bayan sun gama maganar, bai san ba ta da tunani ba kwata-kwata sai yanzu. Amfani yadda ita ya samu abin da yake so, ba kuma zai ƙyale wanda ta kwalla rai a kai ba. Ba za ta taɓa samun cikar burinta ba inda yana numfashi. A waje tare da Habib ɗin bayan ya gama faka motar, ganin tare suke da Gaji saka shi saurin ƙarasa ya taimaka mata ta fito. Sannan suka gaisa ya saka aka raka ta ciki. Su kuma ya ce su biyo shi gadin da ke baya. Kujeru ne a wajen ya zauna, sannan suka zauna su ma, yana karantar yanayin Mafus ɗin.
Sai a lokacin ya mishi kallon tsaf, ya kuma fahimci haka yanayin sa yake. Kuma ko kuma yanayin environment ɗin da ya taso ne, kamar yadda Habib ya mishi bayani ɗazun. Ta yaya za ka iya taimakawa? Ya ce bayan ya gama nakaltar yanayinsa. Gyara zama ya sosai, ya murmushi, sannan ya ce zai masa 'yan tambayoyi. Da kayan amsa mishi ya bashi dama. Babu wani message ko kira da ka samu daga wajen kidnappers ɗin? Akwai, zan iya gani? Why not? Ya mika mishi wayar, ya karɓa ya duba messages ɗin duka. Ya jima yana sake duba kafin ya mika masa wayarsa. Ka yi tunani sosai, me wane ne kake da matsala da shi? Irin wadda ka san lalle da zai samu dama a kanka zai aikata maka ko ma me. Babu shi, ban san waye ba gaskiya. Babu ko da tsohon abokinka ko abokin aiki? Shiru ya yi cikin tunani. Ka yi tunani dai. Zan dawo komai daren daɗewa sai na ɗauki fansa a kanka, ko da zan karar da komai da na mallaka a duniya sai na mai da rayuwarka abun kwatance. Jabir ya ce yana miƙewa sai da sauri. Tashi Mahfuz ya shi ma yana kallon sa. Waye shi? Abokina ne, abokin aikina ne. Recently na samu labarin ya zama babban terrorist kuma yana da connection da manyan ƙasar. Bayan shi bana tunanin akwai wanda zai buƙaci rayuwata. Ya aka yi na manta, ya aka yi? Ka san yadda za a same shi? Girgiza kai, ban sani ba. Koma suka yi suka zauna, Mahfuz ya ciro biro da fifa ya rubuta, ya yi rubutun wani abu. Daidai lokacin da Muhammad ya ɗaga wayar Musaddiq ya ce same shi a garden. Yana ajiye wayar sai gashi ya zagayo, dama can yana cikin gidan. Da kallon Mahfuz ya bi shi kafin ya karaso wajen ya ce, waye shi? Best friend ɗina ne. Ok, ya ce a gazarce, ganin ya karaso ya mika musu hannu suka gaisa. Amma da ya ba Mahfuz hannun sai ya riƙe hannun nasa har sai da suka kalle shi dukkaninsu. Sai ya saki yana murmushi ya jingina da kujerar da yake kai. Wani kallon Musaddiq ya masa ya zauna yana mai da hankalinsa kan Muhammad. Ya haƙuri kaftin, babu komai, na san wani uzuri ne da kai, ya katse shi kafin ya karasa. Babu wani magana ne? Ya ce babu. Allah ya bayyana sa, amin. Ya aiki? Mahfuz ya tambayi Musaddiq. Bai zata ba. Aiki alhamdulillah, wani aiki kake? Harkar kwangila. Kai fa? Mai bincike. Wani kallo Musaddiq ya masa ya shiru, sai kuma ya kalli Muhammad. Na kamar kana da baki, dama ina so mu yi maganar flash ɗin nan ne tunda na ga ka dawo. Flash? Mahfuz ya karafe tambaya. Ba maganar ka bace. Muhammad ne ya ce za mu yi maganar daga baya. Yana miƙa Musaddiq hannu, suna ina? Sosa kansa yi, dalilin da ya saka ka kamar ina janye kaina a case ɗin nan kenan. Wallahi ban sanya aka yi ba, na rasa su ga baki ɗaya. Me? Ka yi haƙuri, ranar da aka sace wayata aka haɗa da su ga baki ɗaya. Ban san ya zan maka bayani ba, na san kuma muhimmancin flash ɗin a wajenka. Shi yasa na kasa nutsuwa. Murmushi kawai Mahfuz ya dire pen ɗin hannunsa akan ɗan teburin da yake gabansa, ya ɗora hannunsa a kayan jingina yana masa kallon tsaf. Idan na ce wani abu za ka yarda da ni? Girgiza mashi kai Muhammad ya dan maganar ɓatan flash ɗin ba ƙaramin bashi mamaki ta yi ba. Ina buƙatar yara huɗu cikin yaranka na gate. Me za su yi maka? Musaddiq ya ce ransa a ɓace. Ka tsaya za ka gani. Ya murmushi. Shi Muhammad ba gane kan maganar ya ba kwata-kwata. Ya yi dai abin da Mahfuz ya yi. Ya ce a kira, suka zo suka tsaya daga gefe. Tashi Mahfuz ya zagayo ta bayan Musaddiq. Cire fuskarka. Kamar ya, me kake nufi Mahfuz? Muhammad da shi ma ya miƙe ya faɗa cike da mamaki. Wannan mutumin yaudarar ka yake yi. Ka kalli hannun shi, ka kalli fuskarsa, akwai bambancin skin color. Yana amfani da fuska ne, idan har ya musa zan tabbatar maka. No, gaskiya ka yi kuskure, wannan Musaddiq amintaccen abokina ne. Ba zai taɓa yaudara ta ba. Na aminta da shi fiye da tunaninka. Ai shi ne zan nuna maka yanzu, ka tsaya sai ka gani. Kai, ku riƙe shi. Dakata, Muhammad ya ce ransa na ɓaci. Ba zai ɗauki wulaƙanta Musaddiq yana kallo ba. Waye wannan kaftin? Waye zai zo shiga tsakanina da kai? Kwantar da hankalinka abokina, misunderstanding ne aka samu, amma zan mishi magana. Sai ya juya wajen Mahfuz ɗin. Kaga za mu yi magana gobe. Habib, ku jira ni a waje a mota. Mu je Mahfuz. Wani kallo ya bi Musaddiq ɗin da shi sannan ya juya suka bar wajen da Habib. Juya akan Musaddiq ya da ransa ya masifar ɓaci ya shiga bashi haƙuri akan abin da Mahfuz ɗin ya yi masa. Ya ce ya jira shi yana zuwa, bari ya sallame su. Yana barin wajen ya ciro waya. Kiraye ya matsa can gaba. Akwai matsala. Yana ɗagawa ya ce, An fara fa zargina. Bai fara ba, wani banzan yaro ne ban san daga ina ya zo ba. Ya so dole wai sai ya nuna masa gaskiyar fuskata. Ya yarda? Bai yarda ba, ka san ya yarda da ni sosai, ba zai taɓa kawowa ba. Ya kamata ka kula shi kuma yaron zan san yadda zan yi da shi. Oke yallaɓai. Ya kashe wayar yana juyowa suka yi dobi da Muhammad da yake tsaya bayansa kamar mayunwacin zakin da ya shekara bai ci ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.